Rabon tallafin jari ga masu ƙananan sana'o'i da ya ƙunshi kiwon kaji, aski, markaɗe, sayar da abinci da kayan shago, haɗi da ɗinkin tela da dai sauransu da gwamnatin jihar Zamfara ta ɓullo da shi ta hukumar raya muradan ƙarni, wani ɓangare ne daga yunƙurin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na inganta walwalar al'ummar jihar, musamman mabuƙata da masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Waɗannan dai mutane 500 ne da suka fito daga gundumomi 11 na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da za su amfana da shirin. Da yake ƙaddamar da rabon tallafin a Tsafe, Gwamna Dauda Lawal, wanda kwamishinan muhalli da albarkatun ƙasa Alhaji Kasimu Sani ya wakilta, ya jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da ɓullo da shirarruwan da za su inganta rayuwar al'ummar jihar.
Ina kira ga al'umma, musamman wanda suka amfana da wannan kaya, su yi amfani da su ta hanyar da ta dace domin dogaro da kansu.
Mai baiwa gwamna shawara a hukumar raya muradan ƙarni, Dr. Aliyu Adamu Barmo, ya ce akwai waɗansu shirarruwan da ke tafe ta hukumar.
Kuna gani, wannan somin taɓe ne, kuma kowane ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da za a ba tallafi wanda sunan shi ya shiga a cikin wannan tsari, za a tura mashi 100,000 kyauta ya ci gaba da jari.
Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, Alhaji Garba Panchas, da wakilin mai martaba 'yan doton Tsafe, Sarkin Gabas Aliyu Abubakar Aliyu, da dai sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun yaba ma Gwamna Dauda Lawal bisa tallafin. An dai tsara mutane 7,500 za su amfana da shirin a faɗin ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar Zamfara. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.